أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana ɗalibai, barkanmu da sake saduwa a wannan halka ta 13 a cikin wannan darasi namu na sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan tsangaya tamu ta Africa TV 3 Hausa. Muna cikin dai sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A darasin da ya gabata mun ce za mu tashi akan abin da shafi askin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala cewa هذا ولم يحلق النبي صلى الله عليه وسلم رأسه في السنة في سنة الهجرة إلا عام الحديبية، ثم عام العمرة القضاء، ثم عام حجة الوداع. النبي صلى الله عليه وسلم bai aski gashin kansa ba a yayin da Umar Hudaybiya da yi, sai a Umratul Qada da kuma a shekara ta 10 da aikin hajji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aske gashin kansa. To, a wajen askin gashin kai akwai abin da manzala sallallahu ya hana, shine alqaza. Alqaza shine mutum ya aske gashin kansa rabi ya bar rabi. Misali, abin da gayu ke yi, a bar sama sai a aske nan ƙasa, ko kuma a aske nan sama a bar nan ƙasa, ko kuma a yi wani ado da shi, a aske haka, a yi wani haka, a bar nan kawai, amma hannun ɗin duka aske. To, duka wannan tsinuwa ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan mutumin da yake haka. Kamar yadda zuwa hadisi Abdullahi dan Umar, Allah ƙara masa yadda, a cikin sahihaini yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha anil qaza, wa huwa halq ba'd ar-ra's wa tarku ba'd, wa annahu yaqtadi at-tahrim. Qala ahli al-ilm: فيدخل في القزع حلق مواضع من جوانب الرأس، أو أن يحلق وسطه ويترك جوانبه كما تفعله عامة النصارى، أو حلق جوانبه وترك وسطه كما يفعله كثير من السفهاء، وأن يحلق مقدمه ويترك مؤخره. Malamai suka ce wannan aiki ne nasara da wawaye daga cikin mutane yanzu, ko a aske gaba a bar baya, a bar da nan tambalin cogi a sama, ko aske nan a bar nan, ko kuma aske gefe gefe a bar sama. Duka wannan ya saba makarantar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To, rina gashin kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi da kuma umarnin da yayi akan wannan din. Abin nan, sanya turare, afwan, hadana ta sha'ari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, malamai sun yi magana akan sanya turare a gashin kai, cewa manzo Allah sallallahu ya taɓa yi ko bai ba. A hadisin Abu Hurairah yake cewa manzo Allah sallallahu yayi, kuma ya shiga gidan Ummu Salama, Allah ƙara mata yadda, sai fito da gashinsa ya rina shi da kuma turare a jikinsa. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa anna nabi sallallahu alaihi wasallam kana yalbisu an-ni'al as-sibtiyya wa yusaffiru lihiyatahu bil wars والزعفران، وكان ابن عمر رضي الله عنهما يفعل ذلك. To, akwai matsalar da malamai ke magana a nan, shine wajen rina gashin kai. Suka ce ba a yin rina gashin kai da bakin abu, amma ana yi da duk abin da ya sawwaka, kamar da wasu malamai suka rinjayar cewa ba a yi da bakin abu. Shine malai ce lima rawahu ashabu sunan an Abi Dharr radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam qala: in ahsana ma ghayyara bihi shayb alhanna wal katm. Ana mafi kyawun abin da ake canza gashi da shi, in ji Annabi sallallahu alaihi yake cewa hanna, lalle, wannan ba laifi a yi amfani da shi. Amma sai aka yi magana kuma akan bakin abu. Amma taghyir bi sawad al khalis fala yajuzu lirrijali wan nisa'i, liqawl nabi sallallahu alaihi wasallam: ghayyiru hadha ash-shayb wajtanibu as-sawada. Malamai suka ce ba laifi a yi abin da amfani da abin da yake ba baki ba, saboda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Abu Quhafa, ku canza mana wannan furfurar baban namu, amma kar ku nisanci amfani da bakin abu. Walamma wa kama rawa Abu Dawud an Ibn Abbas radiyallahu anhuma Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: yakunu qaum yakhdibuna fi akhir zaman bisawad ka hawasil hamam, la yarihuna ra'ihatul janna. Nabi sallallahu alaihi wasallam akwai mutane a ƙarshen zamani zasu suna canza gashin kansu dayin da bakin abu. Wannan mutanen ba za su ji kamshin aljanna ba. Sheikh Albani ya inganta wannan hadisin. Wal wajib an yumna min as-sabgh bima yu'addu naw'an min tamayyu' wa tashabbuh bin nisa, linahi sallallahu alaihi wasallam an hadha at-tashabbuh wa la'nahu fa'ilahu. Malami suka ce wajibi ne a nisanci duk abin da zai kamanceceniya da mata, ko ya zama an yi abin da yake matan su ma sai kamanceceniya da maza, duka tsinuwa ce ta manzo Allah sallallahu alaihi ga wanda ya aikata haka. Abu na gaba, al'amru bi ifa'ul lihya, wajibci da umarni da manzo Allah sallallahu alaihi yayi wajen cika gemu, a cika gemu, kar a dinga aske gemu. Amara annabi sallallahu alaihi wasallam bi ifa'ihi lihya. Fa an Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala: qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: an haku ash-shawariba wa afu liha. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ku rage gashin bakin ku, ku rage shi, amma kuma ku cika gemun ku. Wa fi riwayat sahihain, ya zo riwayar Bukhari da Muslim, khaliful mushrikina, ku saba mu mushrikai, afu shawariba wa ufu liha. Manzo Allah sai ce ku rage gashin baki amma ku cika gemu. Wa ma yaf'aluhu ba'd an-nas min halq al-lihya aw akhdh shay'in min tulihi aw 'ardiha fa innahu la yajuz, li mukhalafati dhalika li hadi an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa amrihi bi ifa'iha. Abinda suke yanzu ajiya a rage gemu ko a mai wani a kankara ko a aske shi gaba ɗaya, wanda duk ya saba musunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala ya cewa man ihtaja bi fi'li Ibn Umar radiyallahu anhu annahu kana ya'khudhu min lihyati fi al-hajj ma zada ala qubba fa hadha la hujjata fihi, لأنه اجتهاد من ابن عمر رضي الله عنهما، والحجة في رواية لا في اجتهاده، والحجة في روايته لا في اجتهاده. Wasu na ganin Abdullahi bin Umar ana cewa a aikin haji in yi aski yana kama gemunsa daga abin da ya wuce wannan kubba din sai ya aski. Sheikh bin Baz yana cewa wannan ba hujja ba ne, kada karɓi hujja a cikin aiki Abdullahi bin Umar, hujja shine ruwayarsa. Yaya gemun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, dan ya zama mun yi koyi da shi a wajen sirarsa, ya zan yadda za mu bar gemun mu. Kanat lihiyatu sallallahu alaihi wasallam tammatun katha, gemu manzo Allah sallallahu cikakke ne, cikakken gemu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi. Faqad rawa an-Nasa'i an al-Bara radiyallahu anhu qala: kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan kath lihya. Imam an-Nasa'i, Allah ya kara mai yadda, na cewa da rahama, gemu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikakke ne. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai cikakken gemu, sa'an nan kuma yana taji gemunsa. Haka na Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa kana sallallahu alaihi wasallam azimul lihya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da gemu mai yalwa, kamar da Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi. Darasin mu na gaba, jismuhu sallallahu alaihi wasallam au jismihi sallallahu alaihi wasallam. Yaya launin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake? Yaya jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake? قال أنس بن مالك رضي الله عنه في جسم النبي صلى الله عليه وسلم كلمة جامعة. Anas dan Malik ya gaya mana kalma dunkulalliya akan jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa hiya kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hasan al-jismi. Anas dan Malik yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jikinsa mai kyau ne. Wannan kalma ta isa, ta kai ƙarshe wajen ban kai. Hasanul jismi, hasanal jismi, jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyakkyawa ne, mai kyau ne. Imam Tirmidhi ne ya rawaito wannan hadisi, Sheikh Albani kuma ya ce hadisi ne sahihi. Wa an al-Bara bin Azib radiyallahu an qala: ma ra'aytu shay'an qatt ahsan minhu. Allahu akbar. Bara ibn Azib yake cewa ban taba ganin wani abu kyakkyawa ba kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Haka ne Imam Tirmidhi a cikin Shama'il ɗinsa da sanadi mai inganci ya kawo hadisin Ali bin Abi Talib, Allah kara masa da yake cewa lam yakun nabi sallallahu alaihi wasallam bi tawilin wala bil qasir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba dogo ba ne kamar zankalalu, haka nan ba gajere ba ne kamar wada ba, a'a. Yace shathnul kaffaini wal qadamaini, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da faɗin tafin hannu da kuma ƙafafunsa. Dakhmun ra'as, Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa ba ɗan ƙarami ba ne kuma ba ƙaton kai gare shi ba, a'a, ya tsaka tsakiyan kai. Tawil masraba, gashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na nan ya ce mai yalwa ne. Ai sha'r daqiq allazi yabda min sadr, afwan, masraba gashin ƙirji na nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da yalwar gashin ƙirji amma ba mai yawa ba. Daga nan ƙirjinsa ya fara zuwa cibiyarsa, ba irin cunkushashen gashin nan ba, a'a, sama sama gashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. وفي حديث أنس رضي الله عنه يصف النبي صلى الله عليه وسلم كان ربعة من القوم ليس بالطويل ولا بالقصير. من الله صلى الله عليه وسلم tsaka tsakiyar mutane ne, ba dogo ba, ba gajere ba. وقال براء رضي الله عنه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا مربوعا بعيد ما بين المنكبين. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsaka tsakiya ne, ba dogo ba, ba gajere ba, yana da yalwar kuma tsakanin kafadarsa sallallahu alaihi wasallam. Wa ruwiya an al-Jarir annahu kana yatufu ma'a Abi Tufail radiyallahu anhu faqala lahu ra'aytu ar-rasul nabiy sallallahu alaihi wasallam وما بقي أحد على وجه الأرض رآه غيري، فقلت قلت صفه لي، قال كان أبيض مليحا مقصدا. رواه مسلم. أبو الطفيل عامر ابن واثلة الليثي shine sahabi na ƙarshe da ya mutu a bayan ƙasa, shine sahabi na ƙarshe domin ya mutu ne a shekara ta 110 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amir bin Wathila al-Laythi, Allah ƙara da gare shi. To shine ake cewa Abu Tufail. To yana yin tawafi da Jarir, sai tawafi Jarir ya ce masa, ya ce ni ne wanda na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshe a duk duniya, yanzu ni ne ƙarshen wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ko zaka siffanta mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ce to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance fari ne amma ba irin bauɗin nan ba, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mai ƙiba ba ne, ba siriri ba ne, ba dogo ba ne, ba gajere ba ne, shine muqsadan, tsaka tsakiya ne, ba dogo ba, ba gajere ba, ba mai ƙiba ba, ba kuma siriri ba, tsaka tsakiya, shine muqsadan sallallahu alaihi wasallam. Ibn Qayyim Allah ƙara masa rahama yana cewa wa kammala Allah subhanahu wa ta'ala maratibal jamal zahiran wa batinan. Allah ya cika dukkanin kamala ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zahirinsa da batininsa. Wa kana sallallahu alaihi wasallam ahsana khalqan khalq Allah ta'ala, ahsana khulq Allah ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi fi kowa cikakkiyar halitta ta Allah subhanahu wa ta'ala, kuma shi fi kowa cikakkiyar halitta halaye na bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ajmaluhum suratan wa ma'anan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyakkyawar sura da ma'anarta. Wa zakara rahimahullahu ta'ala anna ba'da as-sahabati laqiya rahiban fa qala sif li Muhammadan. Sahabbai sun haɗa wani irin rahib cikin malaman ahli kitabi, sai suka ya ce masu ku siffanta min manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka anni anzur ilayhi, ku mun bayanin sa kamar ni ina ganin sa, ma'ana ku gaya min manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffarsa take, in ji a raina kamar gani ina kallon sa. Fa inni ra'aytu sifatahu fi at-taurati wal injil, ni na ga siffarsa a Taura da Injila, amma ba zan gaya muku ba, ku kuma bayanin ya yake, na san shi a cikin littafi amma kuma bayanin sa kamar ina kallon sa yanzu dan in imani in tabbatar da shi. Fa ja'ala sahabi yazkuru sifatahu, sahabi ne dinga bayanin sifar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce lam yakun bil tawil al ba'in wala bil qasir, ya ce ba dogo ba ne, dogo kamar zankalalo ba, a kuma ba gajere ba ne kamar wada ba. Wa zakara ba'd sifatahu sallallahu alaihi wasallam, ya dinga bayanin sifar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idanunsa, karan hancinsa, kunnuwansa, goshinsa, gashin girarsa, gashin a gemun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma gashin kansa, da kafaɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayi bayani dalla dalla, faɗin tafin hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kafafunsa, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake diga diginsa, duk aka yi bayani. Fa aslama rahib, kawai wannan mutumin ya musulunta, saboda ya san wanda ake bayanin wannan siffar tashi to shine a cikin Attaura da ya karanta da kuma Injila. Launin basharatuhu sallallahu alaihi wasallam, yaya kalar fatar launin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take. Kana sallallahu alaihi wasallam abyad mashraba bi humra, Zahiban ila sumra. Manzo Allah sallallahu ya kasance fari ne, ba irin bauɗin na ba, a farin da sai ya ɗan kama da jajaja. Sallallahu alaihi wasallam kyakkyawa ne in ga ganshi. Rawal Bukhari wa Muslim an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito daga hadisin Anas, Allah kara masa yadda, yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laysa bil abyad al amhaq wa laysa bil adami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba fari ba ne bau, ba kuma baki ba ne. Farinsa yana ja zuwa ga ja, yana karkata zuwa ga ja haka. Sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ba baki ba ne, ba baki kuma a tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Khatamun nubuwa, tambarin annabtaka da yake jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan ɓangaren hagunsa. Kana ala jasadihi sallallahu alaihi wasallam sharifun khatamun nubuwa, ai alamatu min alamatin nubuwati sallallahu alaihi wasallam. Akwai alamar nan daidai kasan kafadar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan, in kun kalla daga nan wajen ɓangaren hagu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai alamar annabtakarsa a wajen, tambarin annabtaka yana wajen nashi. Takallama al-allama tuklama al-alamatu allati zakaraha akhir rahib عاش معه سلمان الفارسي حين قال له وما تأمرني قال Salman al-Farisi kafin ya musulunta, wani rahib ya gaya masa cewa shi wannan annabin da zaka je ganinsa, in ka je akwai alamar annabtaka, in ba ganta ba a jikinsa to ba shi ba ne. Ai nabiyu ne ce wannan annabin da kake magana akwai alama, in dai babu to ba shi ba ne. Qad azallaka zamanun nabiyyun huwa mab'usun bidin Ibrahim yakhruj bi ard al-arab hajiran ila ard bayna harratayn bainahuma nakhlun bihi alamatun la takhfa ya'kulu al-hadiya hadiya ولا يأكل صدقة بين كتفيه خاتم النبوة فإن استطعت أن تلحق بتلك البلاد فافعل. Salman al-Farisi yake cewa wannan rahib din masanin ilimin addinai da suka gabata ya gaya min cewa annabin da zai fita a ƙarshen zamani annabi ne da aka daɗe ana jiran zuwansa a cikin addinin Annabi Ibrahim. Zai bar garin da yake nashi ya yi hijira zuwa ga wani gari wanda yake da alamar dabine a cikinsa. Sannan a tare da shi kuma akwai tambarin annabtaka a bayansa. Idan za ka iya neman wannan garin to ka je ka neme shi, za ka ga wannan annabi a wajen. Tilkar alamatu lati arafahu biha bahirar rahib. Wani ce alamar da wannan rahib din ya gaya ma annabi, ya gaya ma Salman al-Farisi. Qala, sai ce haza sayyidul alamin, haza rasul rabbil alamin, yab'athuhu Allahu rahmatan lil alamin. فقال له أشياخ من قريش ما علمك؟ فقال إنكم حين أشرفتم من العقبة لم يبق شجرة ولا حجر ولا إلا خر ساجدا ولا يسجدان إلا لنبي، وإني أعرفه بخاتم النبوة أسفل من غضروف كتفه مثل التفاحة. Rahib nan da ya haɗu da waɗannan manyan ƙwarai waɗannan mun karanta shi a baya, yake ce masu, suka ce masa ai wannan, ya ce masu wannan annabi ne da kuke tare da shi, annabi ne na Allah subhanahu wataala. To suka ce ta ka gane cewa annabi ne? Ya ce ai babu wani annabi face abin da na gani wannan abin ya tabbata gare shi. Babu wanda waɗannan bishiyoyi da duwatsu da kuka wuce suke mai sujada sai wannan annabi. To kuma wannan shi kaɗai ne muka gani a tarihi cewa waɗannan duwatsu da kuma bishiyoyi suna mai sujada. Da haka wannan da kuka zo da shi na ga wannan sujada tare da shi. Sannan kuma akwai tambarin annabtaka a nan bayan kafaɗarsa sallallahu alaihi wasallam, kamar ɗan kurciya, a abin kwan kurciya a bayansa. Wannan hadisi ne Imam Tirmidhi ya rawaito shi kuma sahihi ne. Jabir bin Samura, Allah kara masa da yake cewa kana khatamu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya'ni allazi bayna katafaihi ghuddatun hamra misl bayratul hamama. Yace bayan manzo Allah sallallahu akwai tambarin annabtaka kamar dan abin nan kwankurciya a bayan manzo Allah sallallahu.
Imam Muslim ya rawaito irin wannan hadisi, yake cewa: "Wa ra'aytul khatima an katfihi misl baydatil hamamati yushbihu jasadihi." A ruwayar da aka kawo din na Bara bin Azib, Jabir bin Samura yake cewa na ga tambarin wannan annabtaka ɗin, khatimun nubuwa, a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kalar jikinsa ne, ba wai wata alama ba, ba wai a wani kala ba ne, a irin kalar jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Yana nan kuma kamar ɗan kurciya ne, a kwan kurciya ne. Imam Qurtubi rahimahullahu ta'ala yana cewa: "Ittafaqat ahadithu thabita ala anna khatimun nubuwa kana shay'an barizan an kat inda katfihi al-aysar, qadruhu qadru baydatil hamama." Yace duk hadisai sun ittifaqi cewa a khatamun nubuwa yana nan bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɓangaren hagunsa, kamar ɗan kurciya ne, kuma ana iya ganin shi, ana iya shafa shi ma a ji shi, kamar wani abu ne da ya tabo haka a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ana iya taba shi ma a ji shi a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma walam yasbut anna al-khatima kana maktuban alaihi lafzul jalala aw Muhammadun aw ghayr zalika min al-kalimat. Yace amma bai tabbata ba cewa akwai rubutun sunan Allah, ismul jalala, ko suna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko wasu kalmomi da ake cewa na girma a jiki, a babu. Yana nan dai tambari ne, duk wanda ya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san wannan tambarin a bayansa. Shi yasa da wani ma ya zo yake cewa: "Rasulullah, ina so ka nuna min wannan tambarin." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa, kuma ya sumbanci wannan tambari na annabtaka. Kai, Allah ƙara mana san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shaida muna ƙauna annabinka. Allah ka shaida muna ƙauna annabinka. Allah, mun so mu zama sahabbai masu ganin annabinka, masu imani da shi, amma ina, Allah bai kaddarta mana wannan a manzila din ta ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mun gode ma Allah da ya mu musulmai akan fitira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shaida muna ƙauna annabinka. Allah ka hada mu da annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gobe alqiyama. Anan muka zo ƙarshen wannan darasi. Hadha wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, hey,